Shugabannin ƙasashe mambobin ƙungiyar ECOWAS na taro kan batun ficewar ƙasashen Mali, Nijar da Burkina Faso. Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo ta janye daga tattaunawar sulhu da Rwanda. Turkiyya ta ce a shirye take ta ba wa Siriya gudunmawar tsaro idan buƙata ta taso. A nan gaba a yau ne shugabannin ƙasashen Yammacin Afirka za su samar da matsaya a game da batun ficewar ƙasashen Mali da Nijar da Burkina Faso daga cikin ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Yammacin Afirka ECOWAS ko kuma CEDEAO. Ficewar ƙasashen uku dai ka iya ƙara dagula al'amura, musamman ma ta fannin tattalin arziki da shige da fice da tsaro da ke addabar yankin na Yammacin Afirka. Ko a wannan Juma'ar da ta gabata, ministocin harkokin wajen ƙasashen uku na AES sun ƙara jaddada matsayarsu ta ficewa daga ƙungiyar tare da shata makomar shige da fice da za ta kasance a tsakanin 'yan ƙasashen ECOWAS da ƙasashen uku. A taron na wannan Lahadi a Abuja, babban birnin Najeriya, shugaban ƙasar Senegal Bassirou Diomaye Faye da ƙungiyar ta ɗora wa alhakin shiga tsakani zai gabatar da nasa ba'asin tare da samar da wata sabuwar taswira da ka iya kawo maslaha. Ko baya ga batun ƙasashen Mali da Burkina Faso da Nijar da ke zama a kan ajandar taron. Taron na shugabannin ECOWAS zai kuma tattauna batutuwan da suka shafi yankin da ma batutuwan da suka jiɓanci shirya zaɓe a ƙasar Gini Conakry. Rahotanni daga Luanda, babban birnin Angola, na cewa shirin sake hawa teburin tattaunawa a tsakanin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da Rwanda a yau Lahadi ya ci karo da turjiya. Shugaban Angola João Lourenço da Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta naɗa a matsayin mai shiga tsakani, wanda ya yi fatan ganawar ta yau ta Luanda za ta kai su ga cimma yarjejeniyar zaman lafiya. To sai dai rashin samun amincewar Congo na yin sulhu kai tsaye da ƙungiyar M23 da ke samun goyon bayan Rwanda ya kai ga fasa hawa teburin tattaunawar. Tun bayan sake ɓullar ƙungiyar M23 a shekarar 2021, sun ƙwace iko da yankunan Congo da dama tare da raba dubban mutane da matsugunansu. Ko a watan Agustan da ya gabata, ƙasar Angola ta shiga tsakani inda aka cimma wata ƙwarya-ƙwaryar yarjejeniyar daidaita al'amura a fagen daga. Sai dai ɓangarorin biyu sun ci gaba da musayar wuta yayin da ƙazamin faɗa ya sake ɓarkewa a watan Oktoba. A yanzu dai 'yan tawayen M23 da kuma dakarun Rwanda sun kusa mamaye arewacin Kivu da lardin Goma mai yawan al'umma kimanin miliyan 1, yayin da wasu miliyan 1 suka rasa matsugunansu sakamakon rikicin. To ma sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Ma'aikatar tsaron Turkiyya ta ce a shirye take ta ba da gudunmawar tsaro ga ƙasar Siriya idan buƙatar hakan ta taso. A wata sanarwa da ministan tsaron Turkiyya Yasar Guler da aka watsa a kafar talabijin mallakin ƙasa, ya ce akwai buƙatar bayar da dama ga waɗannan sabbin shugabanni. Ministan tsaron ya ƙara da cewa kowa na jiran ya ga irin rawar da za su taka ga al'ummar ga ƙasar da ma al'ummar ta. Daga cikin buƙatun Turkiyya a Siriya dai shine kawo ƙarshen mayaƙan Kurdawa na PKK da ke cikin ƙasar. Ƙungiyar Hayat Tahrir al-Sham, wacce ke da alaƙa da ƙungiyar Al-Ƙa'ida, na a jerin ƙungiyoyin 'yan ta'adda da ƙasashen yamma suka ayyana. To sai dai bayan wannan nasara ta hamɓarar da shugaba Bashar al-Assad, shugabannin ƙungiyar sun sha alwashin mutunta dukkanin cibiyoyin gwamnati da na Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran na ƙasa da ƙasa. Ministan ya ƙara da cewa sun yi alkawarin kai rahoton duk wani burbushi na makamai masu guba ga hukumar OPCW. Ma'aikatar lafiya ta Hamas da ke Gaza, a wani sabon adadi da ta fidda na waɗanda yaƙin Isra'ila ya hallaka, ya kai 45,976.
Watanni 14 bayan ɓarkewar yaƙin ramuwar gayya da Isra'ila ta ayyana a Gaza, biyo bayan harin ranar 7 ga watan Oktoba da mayaƙan Hamas suka kai a cikin Isra'ila. Sama da mutane 100,000 ne suka jikkata tun bayan fara wannan yaƙin. Ko a wani sabon harin Isra'ila na ƙasa da sa'o'i 24, mutane 46 ne aka tabbatar da mutuwarsu. Harin kan mai uwa da wabi da dakarun Isra'ila ke yi a Gaza ko baya ga al'ummar Falasɗinawa ya kuma hallaka 'yan jaridu da dama da ma'aikatan agajin gaggawa da na Majalisar Ɗinkin Duniya. To ma sauraro, labaran duniyar kenan, yanzu kuma sai a gyara zama, kai tsaye za mu je ga shirye-shiryenmu, a yi sauraro lafiya.
DW Amsoshin takardunku.
Masu sauraro, daga ciki muna ɗauke da tarihin Musa Tchangari, ɗan gwagwarmaya da sojoji suka kama a jamhuriyar Nijar. Suleiman Babayo ke muku sallama a cikin shirin na wannan lokaci.
Amsoshin ku zan rattaba jama'a takardun ku. Ya jama'a, ina kiran ku maza da mata, ku zo jami'in da na ba ku amsoshin takardun ku.
Madalla, tambaya ta farko a cikin shirin ta fito daga masu sauraro da dama da ke neman tarihin Musa Tchangari da yanzu haka mahukuntan mulkin soja na jamhuriyar Nijar suka kama